Tantiri ne, ah, tantiri ne, eh, tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri.
Allah na tuba, yanzu haram ma wuya take. Da dai haram kana binta tana gudu, kana binta tana gudu, amma yanzu. Ya ne?
Dan Hajiya.
Daga ina haka?
Yau kai da ƙofar gidan?
Ka to zugum zugum zugum. Haka ban tsoro yayi.
Dan Hajiya, akwai matsala fa.
Me faru?
A ran sai Allah akwai matsala.
Wai akan maganar da muka yi da kai a wayan ne?
Wallahi Allah akwai matsala.
In baka shawara?
Eh, ina so.
Ni fa abokinka ne. Baka da wani wanda ya wuce ni a garin nan. Abun da za mu yi ɗaya ne, tuwo na maina. Bawan Allah nan ka sace masa abun nan kuma baka san waye ba, barnanta naka mayar masa. Ka san me zai faru?
A'a.
Mu je farm center mu sai da wayan nan. Ka ci rabi, na ci rabi.
Kai, haka ba ta sabo ba. In baka shawara?
Ina jin ka.
Kai ma ka je kasuwar Sabon Titi ka dinga sayar da maganin shawara can, dan wallahi baka cuce ni ba. Kawai.
Ni zan sayar da maganin shawara?
Za ka zo ka ga magana fi sabilillahi.
Kai banza
Kana cewa in aje a sayar da abin nan, ni ne a gofa.
To in gaya ma wani abu.
Ni fa a yadda ya faɗa mun kaf unguwan nan ke ki tayar da hankalin kowa ya tashi shi kaɗai.
Ina zuwa.
Kamar aljani shi an ce ka gari kowa, kuma ni yadda ya mun wannan magana ta Allah Ko kana bala'i.
Ka ji ni mana. Kai gaba ɗaya ka tsorace maka dibirrice. Ina so in baka labarin mafita, kana ta wani maganan ka na banza da wofi. Ka san me zai faru?
To ina jin ka. A'a.
Abokina, daban nan in yanzu muka cire kayan nan za mu yi ɗauko makami mu riƙe mu yi daban nan.
Ni kana ji, ka sani dai bana da ba, amma ƴan ƙananan sace-sace ina yi.
Eh.
To gaskiyar magana ni wannan na ɗauko kaina tunda ka kai abokina ne. Kawai a mu nemi wata mafitar, amma ba wannan ba gaskiya.
Wai in tambaye ka mana.
Eh.
Waye ne mai kan ka tsorata ka birkice haka? Wai uban waye?
Wani ne wai kowa ya sunan shi a unguwan nan, kowa ya san shi, ya kashe waye wani mai sunan bindiga.
Ban gane mai sunan bindiga. Bindiga, bindiga.
Ko Roget sunan shi ne ko mene?
Me?
Eh.
Eh, bindiga ko rocket?
Roget sunan shi.
Inna lillahi.
Wallahi tallahi, amma tunda ka abokina ina tare da kai, zan nemi mafita wallahi.
Ka dalla ka dakata da Allah, waye abokinka? Dalla ka dakata da Allah. Ka san me zai faru?
A'a.
Abokina.
Eh.
Ko kuma Adamu.
Eh.
Ni ba abokinka ba ne.
Saboda me?
A ƙofar gidanmu ka zo ka same ni.
Eh.
Ka san gidanmu.
Eh.
To dan Allah dan Annabi, in ba so kake ka shafa min kashin kaji ba, mutu banza a banza ba a bi Kaduna ba.
Amma kaga kai tun muna yarinta muke tare da kai abokina.
Kai yarinta banza me ta tsina na mana? Mun yi kuɗi?
Amma ka kai abokina. Na hajiya, kana ji?
Waye abokinka ni? Ni ba abokinka ba ne wallahi.
Wannan waye Roget ɗin nan? A cikin kowa tsoron sa yake ji. Kuma ni shagar dan jan kwata ba hannunsa. To wallahi abokina sai da ta mu tare. Dan hajiya.
Ka je ta reception sai ka biya wani mara lafiya da aka kawo ɗazu. Wannan takarda ce ta wani sabon majinyaci da aka kawo kuma duk abin da ya kamata a masa. Maza je ka,
Insha Allah.
Yalla bai.
Doctor, na shigo na sami ku. To ya aikin naku? Am doctor, sai haƙuri. Ka san aikin namu haka ya dace. Bincike da bankaɗo gaskiya a koda yaushe.
Ba komai. Haka duniya take. Iyakaci ne kawai mu ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya tsare mu mugun ji mugun gani. A duk inda muke fatan mu kuma Ubangiji Allah ya tsare mu daga aikin ku a mana aikin Ubangiji Allah ya tsare mu daga ba komai wannan.
To amin doctor. Amma tambaya ta a gare ka ita ce, shin lokacin da mutumin nan ya shigo ka ga fuskarsa ko kuwa ya faɗa ma wata magana?
Gaskiya yallaɓai, in na ce maka na ga fuskar mutumin nan na yi ƙarya. Domin ina cikin reception ina ta ɗan duba fayil fayil ɗin marasa lafiya da kuma saƙonnin da aka kawo. A'a, in ɗaga kaina kawai ba sai ganin mutum ne a gabana ba. Kafin na yi yunƙurin wata magana kawai sai ji ya toshe min hanci na da bakina da wani hanci. Kawai sai gani na ne a cikin yanayin da aka tsinci. Ka ji iya abin da na sani.
To a haƙiƙanin gaskiya, duk wani bincike da ya kamata mu yi a cikin wannan asibiti mun riga mun aiwatar da shi.
Amma ko kaɗan ban ga wani mutum da ya yi kama da mara gaskiya. Wannan shi.
Saboda Allah yallaɓai, a ce duk faɗin asibitin nan mara gaskiya ya shigo cikin asibiti ya zo ya aiwatar da duk abin da ya ga dama ya fice ba tare da kowa ya gan shi ba. Wannan abin zai yi ko yallaɓai?
Dakto, ba za ka gane ba. Shi mai laifi a koda yaushe lissafinsa daidai ne. Ba kuma ya gane cewa kuskure yake har sai ran da dubunsa ta cika. Wannan shi ne, dakto.
To, Ubangiji Allah ya tona asirinsu, Allah ya sa dubunsu ta cika. Amma yallaɓai, yanzu me kuka tsara akan zaman Alhaji a cikin wannan asibiti?
Kar ka damu, shi Alhaji mun gama magana da abokinsa a kan ba zai bar asibitin nan ba har sai lokacin da kuka sallame shi.
To, hakan ma ya yi. Jikin Alhaji kullum ƙara rikicewa. To, amma fa wani hanzari ba gudu ba. Abin da nake gudu a nan shi ne, zaman Alhaji a asibitin nan kamar fa babu tsaro, tunda kana ganin irin abin da ya zo faru. Kar makamancin haka kuma ya zo ya ninka faruwa.
Wannan ba wata matsala ba ce. Za mu ƙara zuba tsaro a asibiti don ganin cewa wani abu bai faru ba.
Shi kenan ranka ya daɗe, mu ma ai ba ma fatan hakan ya ƙara faruwa. Ubangiji su dai da suke haka, Ubangiji Allah ya tona musu asiri. In kuma za su shiryu, Ubangiji Allah ya shirya su. Allah ya tsare ku a gaban su. Mu fatan da muke yi, Ubangiji Allah ya tona asirin duk wani mugu. Idan kuma za su shiryu, Ubangiji Allah ya shirya su. Shi ne fatan. Ubangiji Allah ya tsare ku a ya taimake ku ma ya taimake mu.
Amin summa amin. Doctor, ina buƙatar list ɗin duk wasu ma'aikatan tun daga kan clinic har zuwa ma'aikatan nasu da doctors ɗin na cikin asibitin nan da masu jiyyar ma baki ɗaya.
Wannan ai ba wani abun wahala ba ne. Komai ana nan a rubuce, duk wanda yake cikin ɗaki a kwance ba shi da lafiya muna da fayil ɗinsa da komai nasa, wannan ba wani abu ba ne. Da list ɗin ma'aikata ka ce ko? Kai hatta wanda yake mana shara har Komai da komai na asibitin nan mun ma alƙawarin cewa zan ɗauki biro da takarda zan ma list ɗin komai na cikin asibiti.
clinic.
Insha Allah, da marasa lafiyan da masu duba su da masu shara da masu wanke wanke da komai da komai.
To shi kenan dakta, Allah ya taimaka. Sai an jima, dakta.
Idan ba ta lafiya za ka kasa gane kanmu. Yana biɗar mama ta ita jarabtar rayuwa kowa da irin nashi. Sanadin huɗubar uwa shi ne ya ruɗe shi. Wacce ta yi sannadi gashi ba ta numfashi. Ta bar shi a haɗari har ya zama tantiri.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Da Allah ki taimaka min, ki taimaka wa rayuwata, ki min rai. Ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki. Ki mun alfarma kamar yadda Allah ya miki. Ki taimaka wa rayuwata fi sabilillahi.
Malam, wannan ɗin duk akan soyayya ne?
In soyayya ne ai da sauƙi. Ni ba maganar soyayya nake miki ba. Kin gane wannan wayar?
Na gane ta.
Wannan wayar yayan ki ce. Ni ban san shi ban taɓa ganin sa ba. Kawai na gano shi a wani waje. To mu da yake Allah da ya mu da 'yan sace sace ƙananu. Kawai sai na zo ni na zaro wuƙa na ce masa ya bani. Ashe ni wuƙar da ya zaro ta kai girman hannuna da rabi. Kuma ni akwai abin da ya faɗa min, ya ce akwai hanyar da zan bi wacce za a anshi kayan nan. Kuma ni na san ke kaɗai ce wannan hanyar. Da Allah ki taimaka ki anshi kayan nan dan Allah. Ni wallahi daga yau ma in ciwo ciwo kuka yi in bar garin nan zan bari wallahi.
Ashe kai ma tsagera ne kenan.
A wani tsageranci ni da ke gani a unguwarmu ni nake jin sallah. Kullum nake kiran sallah, ni ne ladan a unguwarmu, kuma liman ɗin layinmu kullum sai na mai wanki ranar Asabar. Kin gani?
To, ai na san yayana ba wanda yake wa irin wannan kalmar in ba tsagera ba. To, zan baka shawara, kar ka sake ku dinga haɗuwa da shi. Amma ni in ka samu lokaci, za ka iya zuwa mu dinga gaisawa.
Ba zan ma zo ba, wallahi. Na gode.
Durin Sai ma Roget.
Sarari ƙara gudun doki ɗan durin
Na ji kira na amsa, me ke faruwa ne?
A sarari. A sarari ƙara gudun doki.
Shiga a haka sarki. Shiga a haka sarki, kai bakan gizo maganin ruwan sama. Kai ɓauna mai tafiyar ƙasaita, kai ɓauna saniyar sake. Kai sarki a dawa, sarki a gida zaki ɗan kutumar kai.
Sarari ƙara gudun doki. Ya aka yi ne da rana tsaka na ganka kana wulla yatsa?
To ai sarki, tun kafin ma na bada lissafin kai na riga da na ga ka ɗau hanya.
Ba ni na sha sarari. Allah sa dai ba makuwa kai ba. Dan na san in lamarin ƙarami ne tun a jawwala za mu kashe mu binne, amma tun da na ga ka duko na san lamarin babba ne.
Eh, gaskiya ne sarki, ba makuwa ne ba. Bayan Shalele ya kawo min saƙonka, na tsaya na yi lissafi da gaɓoɓin jikina, na yi da kalkuleta, kuma na zo na yi da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Amma duk inda na lissafa lissafin sai na ga lissafin ya bani ba daidai.
Ƙarya ne sarari, ban taɓa fitar da formula ta bayar da ba daidai ba wallahi. Duk formular da na fitar da ita daidai take fita.
To ai sarki, fomulan nan dai guda ɗaya ce, kuma ba ta taɓa cancanjawa duk shekara.
Eh to na ga alamun 2022 dole sai an samu new edition.
Gaskiya ne sarki. Ai na san da cewa masu ƙaryar boko ne. Su ne lissafin kalkila da ke ba su matsala.
Don haka sarari, ka je ka zauna ka huta. In na fitar da solution zan ko lokacin jawwala.
Tantiri ne, ah, tantiri ne, eh, tantiri ne. Tantiri, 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 tantiri.
Kai, mai gida, mai gida, ga ɗawisu nan fa akan hanya fa.
Ɗawisu?
Ga ta nan tahowa. Allah ja zamanin malam. Allah ƙara wa annabi daraja.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Amu wa alaiki salam.
Haba yaya, wannan wani irin aiki ne yau kwananka wajen 3 baka dawo gida ba? Tun jiya nake jiran na ganka baka dawo ba.
Wallahi ƙanwata, aiki ne ya riga ya riƙe ni. Yanzu magani na da kika yi a nan wajen, ina ɗan yin lazimi ne, shi yasa kika same ni a nan.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne oga.
Ni na rasa wannan wani irin aiki ne, kullum kana tafiya aiki amma kuma baka wuce nan gurin.
A aikin san aikin nasa ne yana buƙatar keɓewa, shi yasa kika gan mu a nan gurin. Ko oga?
Wannan haka yake.
Dalla sakarai, rufe min baki, da kai nake yi, kuma wallahi in ka sake samun baki sai na sa an zane ka.
Yanzu dai kin ga shi kenan, mun bar maganar nan mu je gida sai mu tattauna a can.
Ai dolen ka ma ko baka so yau kan wallahi sai mun tafi. Kai kuma wallahi in ka ƙara samun baki sai na sa an tattaka ka.
Tantiri, tantiri, oh, oh, tantiri. Tantiri ne, ah, tantiri ne. Tantiri ne.
Ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ka ji abin da ya faru a asibiti. Shi isa jiya a can na wuni ban dawo ba.
Gaskiya hakan da kai daidai ne, domin ina ganin aikin ya yi kama da aikin waccan azzalumin. Sai dai ka ƙara sa ido sosai, domin ina tunanin ya canza shiga.
Haka ne ranka ya daɗe, shi ya sa na sa ma'aikatanmu suke bibiyar bayansa ba tare da ya sani ba.
Hakan ya yi, yanzu zan ɗora ma daga inda Roget ya fara samun matsala a rayuwarsa, har ta kai ya faɗa mummunan hanya. Kaji?
Ita jarabtar rayuwa kowa da irin nashi, sanadin huɗubar uwa shi ne ya ruɗe shi.
Malam, don Allah ka taimaka mini da magani
Sanadi gashi ba ta numfashi.
Yaro ka yi haƙuri. Shi magani dole sai an je asibiti an auna mutum sannan za a ba shi.
Ka taimaka min, ni kowane magani ne in na kai mata za ta warke.
Yaro, bari in fito ma a mutum. Magani ko na sisi ba zan iya baka ba domin gurin nan ni kaina ba nawa ba ne.
Shikenan, to bari in tashi in tafi.
A'a, dakata, ba sai ka tafi ɗan tsaya. Ga wannan, ko abinci ka haɗa da shi, ka ji? Allah sarki, yaro yana ta faɗi tashi domin ya taimaka wa mahaifiyarsa akan abin da za su ci.
Tantiri ne. Tantiri, tantiri. Wata gari ita ce da sannadin tarbiyyar mu. Idan ba ta lafiya za ka kasa gane kanmu.
Jabir, kunu ne? Sannan Allah maka albarka. Kunun nan ba zai sha ba, Jabir. Wannan ciwon na ba na tashi ba ne, mutuwa zan yi.
Tantiri ne.
Sai na ga aurenka. To, sai gida ka sa ni. Allah ya nuna mana, Jabir. Allah ya maka albarka.
Ita ce da sannadin tarbiyyar mu. Idan ba ta lafiya za ka kasa gane. Uwa mafi uba ko sarki ya
Ni fa gaskiya mai gida ban ga amfanin wannan aikin naka ba. Shikenan kullum burin ka ƙarfe 6 na safe yayi, ka duba agogo ka gani. Ka fita sai ƙarfe 12 na dare sannan zaka dawo mana a cikin gidan nan. Shikenan mu baka da lokacin mu.
Na ɗauka mun gama wannan magana tun jiya. Shi yasa na ga kina ta haɗa rai. Kar ki manta shi fa wannan aikin shine rufin asirinmu.
Rufin asiri? Ina rufin asirin yake? Banda canje-canjen gari da kake yi mana, ba mu tsinana mana komai a harkar aikin nan, banda canje mana gari da kake, babu da hutu.
Ni na ɗauka ai canje-canjen wajen aiki nasara ce. Nasarori ne.
Nasara? Ina nasara take? Banda aure shekara 2, canjin gari takwas kai mana a shekara 2. Me aikin ya tsina na? Ai kwara ka tattara ka hakura da wannan aikin.
To, ki yi haƙuri, komai zai zama daidai in Allah ya yarda. Lokaci ne. Ki yi haƙuri.
Allah ya kyauta.
Yawwa, ya albarka. Tun farko dama abin da ya kamata ki faɗa kenan. Amma ki ta faɗa. In kina faɗan nan ba jin daɗi nake ba wallahi tallahi. To ni zan fita.
Ya haka na ganki kina rawar sanyi?
Wallahi Jabir, zazzaɓin ne ya dawo. Jabir, ka yi haƙuri, ka taso maraya. Baka san daɗin iyayenka ba. Sannan ban samu dama na sa ka a makarantar nan ta zamani ba.
Umma, ki bar maganar nan, lafiyar
Uwa shi ne ya ruɗe shi.
Jabir, Jabir, wannan lafiyar ta wallahi ba lallai ta samu ba, Jabir. Ciwon nan ina ga yana zuwa yana dawowa. In ciwo yana zuwa yana dawowa, Jabir, rai yake nema. Mutuwa zan yi. Kaga iyakaci, Jabir. In Allah ya karɓi raina ka ci gaba da mun addu'a, ka ji ko?
Umma, ki daina faɗa haka, ni zan fita in samo miki agaji da abinci.
To Jabir, za ka lallaɓa ka samu. Allah ya ba da sa'a. Allah ya maka albarka. Allah sa ka gama lafiya, Jabir. Mutane ne yanzu ba sa taimako. Da za a zo a tarar na mutu sai ka ga ana ta kawo ma gudunmawa. Amma ga shi yanzu ina da rai sun hana ka komai. Allah ya baka ka je ka samu. Allah ya albarka. Tashi ka je, tashi.
Uwa ta gari ita ce da sannadin tarbiyyar mu. Idan ba ta lafiya za ka kasa gane kanmu. Uwa mafi uba ko sarki yana biɗar mamatai.
Umma, sannu, jikin ne?
Dan Allah, dan Allah, je ka kirawo min ka ce ta zo ta raka ni banɗaki.
Idan ba ta lafiya za ka kasa gane kanmu. Uwa mafi uba ko sarki yana biɗar mamatai.
Tantiri ne, a tantiri.
Wannan rayuwa ban san yadda zan ba. Gashi mahaifiyata ba ta da lafiya. Mahaifina ya rasu, ba wanda zai taimaka min da abin da zan ba mahaifiyata. Duk yanda zan yi, sai na san yadda ne na samo mata magani ko ta halin ƙaƙa ne.
Assalamu alaikum, da Allah Alhaji ku taimaka min zan ba wa mahaifiyata magani.
Jama'a, Alhaji Allah ku dubi yaron nan. In ban da mutuwar zuciya, yanzu kamar yaro kamar wannan, saboda mutuwar zuciya dan manzon Allah, wai maimakon a sa shi ya je makaranta ko ya nemi na kansa, amma wai bara ya fara yi.
Kai, bari ka ji. Mu ma nan da ka gan mu muna jin daɗi, muna ɗan zaune nan gurin, kowa fita ya nema, kai ma ka fita ka nemi naka.
Alhaji, na rantse da Allah mahaifiyata tana kwance ba ta da lafiya.
Kai ka ga wani ɗan tijarar yaro? Kai Allah gafara tashi ka ba mu waje.
Uwa ta gari ita ce da
Wannan yaron kamar ta magana taka kamata a ce a yanzu yana makaranta.
Buga ta zuwa Allah.
Idan ba ta lafiya za ka kasa gane.
Lamarin iyayen ne dai sai a ba a tsayawa a kan tarbiyya yaro yadda ya kamata.
Yaro a ce an koya masa
Mafi uba ko sarki yana biɗar mamatai.
Ka dai gani. Amin Allah. Alhaji, kaga fa yau garin nan zafi ake, da dan samu dan aike da ya je an so mana lemo.
Allah ka ku kyauta. Da mun dan jika makoshi.
Baki na haɗa ci yake. Wallahi dai kam ka kyauta. Ƙwarai da gaske ka kyauta.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Wani Allah ya ba su baka da aiki kullum sai duba jarida.
To ai garin nan ba a duba jaridar ba sai a kire ka ba. Allah ya sa.
Kawai saboda ina ɗaga miki ƙafa, ke munafuka, uwar taki munafuka. Sai na gurgure ki wallahi.
This is nonsense. Daga yau sai yau, idan na kuma ganin yaron kafarsa a ƙofar gidan na lahira sai ya fi shi jin daɗi.
Shin menene makomar 'ya'yanku yayin da kuka tilasta su akan buƙatar zuciyarku?
Samun mutum irin Alhaji Sani zai wahala.
Ki jira lokacin ki ya zo.
Da Allah ki daina min irin wannan. Me yasa kike min irin wannan? Nan gurgurin wajen awa ɗaya ni har na manta da shi.
Kana ɗanawa kai wallahi.
Kamfanin K2K Film Production ke gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai suna Gidan Gala. Ku dai kada ku shafa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa a tashar Gidan Gala TV.